بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم، فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هادي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. Wadu ‘yan uwa wanda suke biye da wannan makaranta, a ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 5 ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan 5 shekara 2023. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa wannan makaranta ɗin ta saba tattauna duk wani abu da yake da alaƙa da al'ummar musulmi, sawa'un wanda ya shafi addini kai tsaye ko wanda yake da alaƙa da rayuwarsu.
Kamar yadda muka sha bayani cewa malamai sun yi bincike sun gano cewa annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa guda 25 a Ƙur'ani, da wanda ma suka rayu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san su ba, dalilin aiko su shine ana so mutane su gyara alaƙa guda biyu. Na farko, alaƙa tsakaninsu da Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Sannan na biyu, sai su gyara alaƙa isu isu. Wannan yasa dukkan haƙƙin da zaka ci karo da shi a Ƙur'ani bai fita daga ɗayan biyu: imma haƙƙin ya zama yana da alaƙa da Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, ko haƙƙin ya zamanto yana da alaƙa da bayan Allah. Yayin da alaƙar aure ta zamanto alaƙa ce ta tsakanin bayi da bayi, sannan ita kaɗai ce hanya ƙwaya ɗaya da Allah ya zaɓa wajen ci gaba da producing ɗin ɗan adam nagartacce. Sannan kuma a wanda duk mamarsa ta rufa mai asiri ta kawo shi duniya bai gane muhimmancin wannan sai ya samu ɗan da ya samu jarrabawa ya zo duniya ba ta hanyar aure ba, shi yake gane girman wannan wato lamari ɗin. Su wannan shine. A ƙarƙashin wannan ne nake so in yi wasu jawabai wanda suke da alaƙa da auren dole, wanda yanzu lokaci ya kai da yanayi da duk wanda yake da ikon faɗa a ji, da yadda muka ga ɓannar tana faruwa, ya kamata a ci gaba da shigowa ciki ana tsawatarwa. Ta yadda a ina mamaki, wannan zan koma ɓangaren maza. Ka je gurin mace ka ce kana son ta za ta aure ka, ka ce ta ce ba ta son ka, kuma ka nace ka dage ka ce sai ka aure ta a haka. Ka dage, ka dage ka ce sai ka aure ta haka. Tsakani da Allah, dukkan mazan da suke zuwa gurin yarinya, ko da yanzu kun kulla alaƙa da ita, tana so kana so, aka tafi sai ta ce ba ta so, ka rabu da ita idan kana neman ma kanka zaman lafiya. Ka rabu da ita idan kana neman ma kanka zaman lafiya. Amma ina mamakin namijin da mace za ta ce mai ba ta son shi, ya dage ya ce shi sai ya zauna da ita zaman aure haka. Don Allah, ta yaya za a yi a ga yadda ake ainihin wato so a cikin lamari na ainihin wato aure? So shi yasa nake so in tattauna wannan matsala ɗin, cewa iyaye amfani da suke da damar su su aurar da wata ga wani wanda baya so, su ce dole sai ta zauna. Su sani wannan abin da suke yi saba ma Allah da manzon Allah ne, kuma wallahi ba za ku saba ma Allah da annabi ba, ko kuma Allah ya ƙyale ku ku zauna lafiya. A nan cikin garin nan na Kaduna akwai yarinyar da ta zo ta same ni har gida ta mun bayani, ta ce mun gashi tsarin babansu, idan yarinya ta taso kawai shi zai kalluwa ne ya ce na miki miji, ba tare da tuntuɓar ta ba, tana so ko ba ta so. Ta zo ta same ni har gida ta ce don Allah in je in roƙi babanta alfarma kar yi mata haka, ita akwai wanda take so ta aura. Na je na same shi, muka yi magana da shi, da na gama sai ce min shi wannan tsarinsa ne. Sai na ce na ji kana da tsari, amma shin Allah da annabi ba su da nasu tsarin? Idan Allah da manzon Allah suna da nasu tsarin, farko shin wa ya kamata wani ya bi wani? Allah da annabi ne kai kuma za su ajiye nasu tsarin su bi ka, ko kai ya kamata kai ma ka ajiye naka tsarin ka ba Allah da manzon Allah? Yace shi ka'idar sa kenan. Nace to shikenan, tunda ka'idar ka kenan, ban ga ta yadda za a yi ba kai ka saba wa Allah da annabi kuma ka ce yadda ka haifa ba za ta saba ma ba, tare da girman haƙƙin da kai kake da shi akan ‘yarka. Ma'ana in an kwatanta haƙƙoƙin, kai kana ganin kana da haƙƙi a kanta, kai ka haife ta, shi kuma Allah fa haƙƙin da yake da shi a kanka halittar ka yi, manzon Allah haƙƙin da yake da shi a kanka ya fa na kowa girma, don shi ya yi maka alherin da duk duniya ba wani ɗan adam ɗin da zai maka. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati, har zuwa ƙarshe. Nace kai akwai haƙƙin Allah a kanka da haƙƙin annabi wanda ya fi haƙƙin yadda ka haifa girma. Allah cewa i afa man ya khaluqu Yanzu wanda yake yin halitta zai zama kamar la ya khaliqu, daidai da wanda bayan halitta? Amma kai yadda ka take haƙƙin Allah da Annabi, wanda ya fi na yakka girma da ke kanka, kai yadda ka saba musu, na ce kai kuma ka ce yarka ba za ta saba maka ba. Na ce kaga wannan abin da kuke ginawa kenan. Sai ku zo kuna kuka ku ce iyayen 'ya'yanku sun ƙibin ku, ku kuma kun ƙibin Allah da manzan Allah. Idan kuna ganin cewa 'ya'yanku na da haƙƙi a kanku, ku su bi ku, na ce kai Allah da Annabi bai da haƙƙi a kanka, kai ka bi shi. Na yi fushi sosai, na ce ta yaya zan ce maka ga yadda Allah da Annabi yake faɗa, kai kana maganan naka tsarin? Na ce naka tsarin da kai kake magana a matsayinka na uba, kana tutiyan ka haife ta, shi Allah yana tutiyan ya halitta, shi kuma bai da tsarin da za a bi. Sai na ce wallahi ka je ka jira ka gani. Na ce mai na rantse da Allah, in ka saba ma Allah a kanta, wallahi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka. So kullum shi yasa nake magana, yana cikin abin da malaman bid'a suka yi a ƙasar nan wajen lalata al'amura gurin karantarwa shine hatta balance da ya kamata a yi tsakanin haƙoƙin guda biyu. Iyaye manyan mutane ne, ana girmama su, ana mutunta su, ana bin su, amma duk yadda girman iyaye yake, an san ba a haɗa girman Allah da Annabi akan girman iyaye. Ɗaya kenan. Wannan yasa Allahn da ya ce iyaye na da haƙƙi a biyu su, shine kuma a cikin Ƙur'ani da sunna ya tabbatar da cewa ‘ya'yan su ma suna da haƙƙi a tsare musu haƙƙinsu. To sai ya zamanto bilisanul hal, 80% na iyaye, yadda ka san ‘ya'yan da suka haifa ba su da kowane haƙƙi a kansu, su suke da haƙƙi kaɗai a kan ‘ya'yan. Wannan ya sa hadisin anta wa maluka li abika wasu suka yi masa muguwar fassara, wai kai da dukiyarka na babanka ne. Wannan yasa sai kaga uba ya ci dukiyar ɗa ta hanyar da bai dace ba. Yanzu kwanan nan, cikin kwanakin da muka wuto a baya, akwai ɗaya daga cikin ƙasashenmu a Afirka nan wanda ya je ciwo bashin daloli na kuɗi, ya zo don a gina gidan mai, a samu hanya ta business ta kuɗi a nan a cikin ƙasashenmu na Afirka. Baban yana zaune ya turo kuɗin nan, kawai baban ya ɗauki kuɗi, dalolin kuɗi masu mugun yawa, za a gina gidan mai da famfuna da komai da a proposal ɗin. Ya dawo yana so ya ga gidan mai ya fara aiki da tsarin yadda za a yi, wanda ya ciwo bashinsu a biya su, daga baya a zo a gina abin da shi ya amfana, mahaifinsa ya amfana. Ko da ya dawo kawai fili ya samu ya tarar, amma duk abin da aka yi na plan ɗin da aka yi an gina gidan mai, babu kuɗin nan, baban ya cinye. Yanzu matsala ta biyu shine zai koma inda ya fito, idan babu kuɗin, masu kuɗin ba ruwansu da wani maganan mahaifin shi, dan ba su san shi ba, ba shi suka ba kuɗi ba, kuma koma sun san shi, maganan wabil walidaini ihsana, kai da kake da addini ka kake da wannan, bature ina ruwan shi, ka ciwo bashin shi a zo ana maganan wani wabil walidaini ihsana. To yanzu yaron yana cikin tashin hankalin da in ya koma, kuɗin da ya ci bashi ba hanyar da zai iya biyan su a yanzu. Za a je a ɗaure shi a prison, Allah kaɗai ya san shekarun da zai a prison. Jama'a, dan Allah, uba ɗansa ya je ya ciwo bashi don a zo a gina wani abu na sana'a da zai musu amfani, uban ya zo ya ɗauki kuɗin ya biya buƙata ta son zuciya, shi a kama shi a kai shi prison a ɗaure. Tsakaninmu da Allah, kuna ganin cewa wannan abin kuma a je lahira Allah ba zai hisabi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ila tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama. Yace hatta akuya da ta amfani da ƙahonta ta tunkuri mara ƙaho, sai an sa ma mara ƙahon ƙaho ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Da haka Allah ya faɗa cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm, ranan ne za mu saka ma kowace rai da abin da ta yi na aiki, babu maganar zalunci a ciki, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Ba maganar zalunci a ciki, in ji Allah subhanahu wata'ala, a wannan rana ta ainihin wato alkiyama. Wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. To a ƙarƙashin wannan, Maganar da nake yanzu, nake so in ja hankalin iyaye da kuma su 'yan matan kansu da kuma su kansu masu auren. Wanda ya ji ya zauna lafiya, wanda kuma ya ji ya ƙi, to abin da Bahaushe ke cewa in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an gani to ba kuma za a ga da kyau ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Ita ya mace, cutarwar da za ka yi mata ta ƙarshe kana uba shine ka ɗauke ta ka haɗa ta aure da wanda ba ta so. Shine cutarwar da za ka yi mata ta ƙarshe, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin Rawdatul Muhibbin. Cutarwar da za ka yi, ya ce da ka ɗauki mace ka haɗa ta aure da wanda ba ta so, gara ka ƙwace mata duk abin da ta mallaka a rayuwarta, ya fi mata sauƙi. Wannan shine. So in muka lura da wannan, ayoyi da dama sun yi ishara cikin Ƙur'ani akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna samuwar Allah da cancantarsa da abauta masa shi kaɗai kar a haɗa shi da kowa, sai ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Da ya tashi sai ya halitta muku mata daga jinsi irin naku. Da haka malamai suke cewa bambanci tsakanin almar'atu da azzauju, idan mace ta san abin da take, ta yi abin da ya kamata ta yi a gida, to sunanta zauju. Da haka a gaba Allah sai ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa. Na farko kenan. Sannan waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, Allah isan ya rahama da tausayi da jin kai tsakani. To foundation na farko da ake fara ginawa, wanda shi ke tabbata sai ya samar da abu guda biyu. Na farko shine almawadda din, soyayya. Soyayyar ita ce za ta ba da idan an zo zaman aure a samu asakanu, natsuwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sannan ita za ta ba da abu na uku, arrahamatu, jin tausayin juna. Duk matar da ka aure ta ba ta son ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ai maniji daga nan har zuwa ran da za ta mutu, za ka mutu, ba za ka taɓa samun na farko natsuwa ba. Sannan maganan wai ka shiga wani hali ta tausiya maka ba ta taso ba. Bal ma hasali bincike ya nuna cewa akwai mata da yawa da aka yi forcing ɗinsu suka auri wasu mazajen ba sa so, sun musu silent kisa, kisa na ruwan sanyi, kisa a ɓoye, ba a san cewa su suka kashe su ba sai daga baya. Yanzu kwanaki akwai wacce aka yi mata aure ba ta so dole, da aka je gidan kishiyarta tana girki, ba tana zuwa tana amarya, da ana girki kawai sai ta mamaya ta kawo poison sai ta zuba a ciki. Ina ganin da aka ci abincin da angon da abokan shi mutum uku sai da suka yi jinya asibiti, mutum wajen 10 cikin wanda suka ci abincin sai da suka mutu. Dan Allah, su waye suka ja wannan masifar? Ba iyaye mana ke jan irin wannan masifar? So su ta 'yan matan, kamar yadda shawaran farko da na fara bayarwa ga maza, dan Allah idan kana namiji, idan ka je neman mace ta ce maka ba ta son ka, duk irin yadda Allah ya jarrabe ka da son ka, ka nemi sauƙi Allah ya kawo maka, ka haƙura ka raba da ita, shine zaman ka lafiya. Wannan kenan. Ga matar Sabit, hadisin yana cikin Bulugul Maram. Zuwa ya ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce wannan Sabitu ba na sukarsa a addininsa ko ɗabi'arsa, 100% ta yadda mutumin kirki ne, amma ta ce ba ta son kafirci bayan ta musulunta. Manzon Allah ya gane abin da take ni shine ba ta son shi, ba za ta iya zama da shi ba. Shi yasa ko tambaye ta ma bai ma, sai ya ce mata a turidina hadiqatahu, yanzu da ki dawo masa da gonarsa a matsayin sadakin da kika karɓa? Sai ta ce eh. Sai ta dawo mai da sadakin ki, sai aka kashe aure. Da haka daga nan ne sai malamai suka gina hul'i, cewa Allah da ya faɗa cikin Suratul Nisa'i ya ce wa in aradtu mustibdala zaujin makana zaujin, idan namiji shi da kanshi iso i musanya wata mata a matsayin wata mata, kana taura da mace kana zaune da ita kaji baka santa, za ka rabu da ita ka ƙaro wata. Wa atitum ihdahunna qintaran, ka ɗauki dukiya mai tarin yawa ka bata. Allah sai ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kaka karɓi komai. Sai ce a ta'khuzunahu, ya zaka karɓi wani abu bautanan saboda kiran ƙarya da kuma zunubi.
Amma idan ita ce ta ce ba ta so, ya za a yi? Shine suka ce mace ta dawo mai da sadakin a kashe auren. Da haka za mu ga cewa duk malamai na mazahibu akan wannan hadisin suka gina hul'i. Da haka in ka tafi kotu sai ce mataki uku ne: ko dai a ba namiji abin da ya bayar, ko sama da abin da ya bayar na sadaki, ko ƙasa. Ya danganci wace irin cutarwa kotu ta ga cewa an wa mijin. Barira baiwa ce, aka haɗa ta aure da wanda yake shi ma bawa ne. Lokacin da aka ‘yanta ta, ta samu ‘yanci, sai ga tana da zaɓi, ita ya mijinta bawa ta rabu da shi, ba za ta iya zama ba. Haka mijinta ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kuka, ya ce, ya Rasulullahi, wallahi matan nan ka san cewa Allah ya jarrabe ni ina santa, dan Allah ka je ka same ta, ka lallashe ta, ka bata haƙuri. Kun ga manzon Allah yana da iko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ice a kira ta ta zo, domin shi kaɗai ne a cikin mutane ke iya kiranka kana sallah, ka yanke sallar ka zo ka saurari uzurin da ya kira ka, ka koma ka ci gaba da uzurin, sallar ba ta lalace ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma manzon Allah bai kalli wannan matsayin ba, tashi i da kansa saboda tawadu'unsa sallallahu alaihi wa sallama. Mace baiwa da aka yanta, annabi ya ji har gidanta ya zauna i gama bayani tsaf. Sai da manzan Allah ya gama ta ce, ya Rasulullahi, umarni kake yi min in koma ko biko kake yi? Ta ce, idan umarni kake min in koma, ko ina so ko ba na so, dole zan koma, saboda umarninka umarnin Allah ne. Domin ka'idar da Allah ce nan, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai yiwa ga namiji mai an tsinta imani ko mace, idan Allah da manzan Allah suka zartar da wani abu ga abin da suke so a yi, mutum ya ce yana da zaɓin yi ko bari. Ta ce, amma Rasulullah, idan biko kake yi, wallahi ba na son shi, ba zan iya zama da shi ba. Ta ce annabi ya ce mata, a'a, wallahi ba umarni nake baki ba, biko nake, tunda ba kya son shi ba za ki iya zama da shi ba. Sai ce mata ma assalam, sai an jima. Ku duba ku gani fa matsayin manzon Allah da girman annabi da isar annabi a wajen Allah. Ita so izo da kansa, itattako da kafafunsa mai albarka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, izauna i gama bayanin nan. Ba fa mahaifinta ba fa, uba wanda ya haife ta, a'a, manzan Allah fa ake magana fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan mu ɗauki darasi mu gane cewa duk yadda kake da girman haƙƙi akan wani, dan ka haife shi baka kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce akan wannan matsalar hukumar nikahil ijbar, hukuncin auren a tilasta. A shekara 23 a zaman annabi na Makka da Madina har ya gama rayuwar shi, bincike ya nuna cewa ba annabi bai taɓa sawa ba ya tirsasa aka aurar da wata ga wani a lokacin da ba ta ainihin wato su. To dan Allah, ta yaya za a iyaye su dinga yin wannan abu? Na biyu shine ta ɓangaren su kuma 'yan mata, yadda haramun ne iyayenki su ɗaura miki aure da wani na dole ba kya so, ke kuma ki sani haramun ne ki je ki ɗauko mutumin banza ki kawo ma iyayenki ki ce shi cike so, in ba shi ma Allah ya kashe ki, wallahi sai kin faɗa rijiya. Ka san haka suke. Mace ce za ta iya ganin namiji yau ta ji tana son shi yau, kuma a yau ne za ta yanke hukuncin cewa kowa a duniyan nan tana iya saɓawa da shi saboda wannan. So wani lokaci sai ka ga je su ɗauko wanda ba mutumin kirki ba, sannan wani lokaci aikin ma da zai ya riƙe su ba shi da shi, sai su kawo su ce Allah ya kashe su, shi suke so, in kuma ba a ba su ma a'a. Ku gane yadda haramun ne a yi muku auren dole, ko kuma haramun ne ku ɗauko ma iyayenku wanda ba na kirki ba ku ce shi su kuke so su an auren muku da su. Wannan kenan. Sannan waɗannan su ne ɓangarori guda uku. Iyaye su ji tsoron Allah da musulunci ya baka dama cewa kana da dama ka zaɓen mai ‘yarka miji mutumin kirki, kai ma ba a ce maka kowanne ba, saboda yanzu mafi yawancin mutane mutumin kirki a gurinsu na gari shine mutumin da ya tara kuɗi. Ba wai amma aunin da addini ya cewa idan mutum ya zo Yana da abu guda biyu: man tardauna dinahu wa khulquhu, yana da addini, yana da kuma ɗabi, fazawwujuhu. Ba shi suke magana ba, ba wannan suke kallo ba. Shine to kai ma a matsayinka na uba da aka ce ka zaɓan mata miji mutumin kirki, wayannan su ne ma'aunai guda biyu da manzon Allah ya bayar cewa man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwujuhu. Sana abu na biyu, mazaje, ku ji tsoron Allah. Duk namijin da ya je wajen wata ya ce yana son ta, ta ce ba ta son shi, to dan Allah ya haƙura, ya haƙura idan kana neman makanka zaman lafiya. Sana abu na uku shine, ko kuma ‘ya'ya mata da aka ba ku dama cewa ba za a yi muku auren dole ba sai wanda kuke so, so ku sani ku kuma haramun ne ku je ku ɗauko ma iyayen kashe ku su kuke so. Kuma wallahi in ba a baku kun aure su ba, sai kun shiga kwarban lemu, ko sai kun faɗa rijiya, ko sai kun je kun faɗa teku, ko sai kun babbaka kanku, ko sai kun yi kaza, ko a'a, duk wannan ba ta taso ba. So wannan shine. So based on wannan ne nake so in kunna wani abu, in ma wani abu daga cikin ababe da na ga sun faru kwanan nan, wanda dama yana faruwa, kuma wannan yana daga cikin matsalolin da ya kamata a ce kada mu rafkana da su.
Idan an kai auren, ko in kashe shi ko in kashe kaina. Kuma shi ya san da wannan magana, shi Bello ɗin.
Yanzu ga kin taɓa faɗin wannan magana na cewa
Bari ina zuwa. Wannan yarinyar ta riga ta faɗa cewa idan aka yi auren, ko ta kashe shi ko ta kashe ainihin wato kanta. Amma haka ije yi wannan gangancin shi, wannan aka zo aka yi aure aka fara samun ainihin wato matsala. Bari mu ji.
idan an kai auren da shi ya ko bakin ranki ko bakin rai ne a cikin gidanku?
Eh, na haɗi.
To kuma yanzu ga yanan gaban ki gaba ne, kina iya ƙara maimaita wannan maganar?
Na haɗi, na ce in an kai auren sai na kasai ko na kashe kaina.
To kun ga wannan shine title ɗin bidiyon kafin mu shiga ciki. Yarinya ce za a yi mata aure, kafin a yi sai da ta faɗa, ta ce in aka yi auren, ko ta kashe shi ko ta kashe kanta, cikin biyu sai ɗaya ya faru. Amma iyaye saboda son zuciya sai su ɗauka cewa in yara suka faɗi wannan wasa suke yi, ko in mace ta faɗi wannan wasa ne. Wallahi ba wasa ba ne, da gaske ne. Amma bari mu ji, bari mu bari mutane su ji rahoton tukunna, sannan mu biyo shi da ta mu ci gaba da ji, sannan sai mu ci gaba da biyo shi da ainihin wato ta'aliki.
Yarinyar nan Ikilima wacce ta gudo daga gida sanadiyar za a yi mata auren dole. Daga ƙarshe dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta samu zantawa da wanda ake ƙoƙarin ƙaƙaba mata da kuma yayan mahaifin nata wanda yake ƙoƙarin ganin ya haɗa auren. Ga dai yadda tattaunawar su ta kasance da manema labarai.
Umar Bello, a shekarun ka nawa?
Shekaru na 52.
A sana'a me kake yi?
Ma'aikaci ne ni.
Ga ka wannan baiwa Allah.
Kun ga shekarunsa 52, kuma kuka lura da yarinyar kamar da za ku gani ƙaramar yarinya ce. So akwai wani abu da iyaye ba su sani ba. Mu da ake kawo mana rigingimu, akwai dalilai guda huɗu ko zuwa biyar da yake sawa matan aure da aurensu suke neman mazaje a waje. Na daga ciki akwai wannan illar guda ɗaya: ɗaurawa mace aure da wani a lokacin da ba ta son shi dole. Idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta samu tarbiyya ta tsoron Allah ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, dole ta koma gefe wanda take mu'amala da su ko take son shi kafin ta aure, ko ta shigo gidanka ba ta yanke alaƙa da shi. Kun ji na ɗaya. Sana abu na biyu, za ku ga yanzu wannan shekarunsa 50 har da biyu, sannan wannan ƙaramar yarinya ce da ta ake wannan. So nan gaba zai ja in ba sa'a ba, tsakanin ita da shi akwai tazara na shekarun da biya mata buƙata ta fuskar saduwa da ita a matsayinta na ya mace zai yi wahala. To wannan zai tilasta ta zuwa ga dole kaga tana da alaka da wasu mazajen a waje. Wannan ku riƙe, yana cikin dalilai guda biyu cikin biyar Da yasa wallahi mata suke mu'amala da wasu mazajen a waje a lokacin da suke da aurensu. Bari mu ci gaba da ji, bari mu ci gaba da jinsa.
Wadda mun kai hira da ita, ko in ce ta kawo koki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, wadda ta ce kila akan auren ku da ita. A taƙaice, ya abun ya fara?
Wanda fara daga makaranta, a matsayin ina malaminta.
Makarantar boko ko ta arabiya?
Makarantar boko, ina malaminta shine farko. Lokacin da mahaifinta ne tana aji 5, ya nemi buƙata da mu mai da ita aji 6, ta koma aji ta yi ta da yan aji 6. Shine farko na fara mu'amalar da har soyayya ta shiga tsakanin mu da ita.
Ita ta nuna tana son ka tun asali ko kuma kai ka nuna kana son ta?
Kawai misali sun nuna, misali ni ina matsayin malaminta, ta zo makaranta ta dawo ta kai man tsaraba, ta shiga shi in sakula.
To kamar ita, kamar yadda mun ka ji bakin ta ce ba ta an kai ta kawo maka, ba ka ganin wasu.
Kaji wai ita ta nuna tana so, ko ta dawo daga makaranta ne ta ba da, ta zo da tsaraba ta ce an ce a kawo. A nan ne nake so in faɗakar da masu karantar da mata, sawa'un a makarantar boko ko a makarantar addini. Sai ka yi ƙoƙari ka gane tsakanin mace tana mutunta ka a matsayinka na malami da kuma tana son ka. Wallahi da yawa wani lokaci har ustazai suna wannan kuskuren. Na tuna wata hadisa da ta faru lokacin da muke karantarwa a Islamiyya. Akwai wani malami daga cikin malamai, wata tana mutunta shi a matsayin malami, tana ganin girmansa na ƙarshe. Wannan yasa da yake gidansu akwai hali, ma'ana kuɗi kenan, duk abin da yake buƙata za ta kawo mai. Wani lokaci daga gidansu za ta sa abinci ta kawo mai, saboda ta fahimci in ya zo makaranta tun safe bai komawa sai dare, tunda ba mata yake da shi ba. A'a, to kai ala gafarta malam, ashe baka gane cewa ba yarinya girmama ka take a matsayin ka na malami saboda sanda take wa addini da kishin da take da shi ga addini. Sai kawai ya ɗauka wannan hidimar da take masa san shi take yi. Ranar nan kawai wanke hularsa ya tafi. Kawai an ce ana sallama da ita, wane ne? Aka ce mata ai ya ce a ce malam wane ne. Da girmama wata da komai da tawadu'unta ta fito, ta ɗauka cewa ko wani abu ya biyo da malam ne ya zo ya gaida ita tukunna su yi zumunci, ala gafarta malam ya wuce. Sai ya zo kawai ce a na san daki mamakin gani na. Ta ce eh, a wallahi na yi mamaki kan ala gafarta malam. Sai ce to a babun mamaki ba ne, karki mamaki, wallahi abin da ya kawo ni ya zo ne ya bayyana mata cewa gaskiyar magana a tintini ya dai fahimci cewa yanayin yadda take masa mu'amala, ya fahimci cewa tana son shi ne, amma tunda ita ta kasa bayani, shi yasa shi ma da ya ji din yana son ta, ya kamata ya zo ya bayani. So da ya gama bayani, da ta tashi respond, maganganun da ya sha ya sha mamaki, ta yadda wallahi ya ce shi dai bai sani ba a abin hawa ya dawo ko a ƙasa ya dawo, bai sani ba. So kar ka zo kai irin wannan kuskuren. Idan ka ga mace na mutunta ka, to kai ƙoƙari ka gane bambanci guda biyun: shin girmama ka take a matsayin malami ko san ka take yi? To ta yi ba mamaki wannan abin wanda kun ji yarinyar ta faɗa cewa ita dai an bata saƙo ne ta kawo mai. So daga nan daga bayar da saƙo ta kawo, sai ya ɗauka cewa ko san shi take. Bari mu ci gaba da ji, mu ji me ke tafiya ne. Bari mu ci gaba da ji. Wannan ina so in yi sharhin wannan ne. Bari mu ci gaba da ji.
Son su haɗa alaƙa kada ita.
An ba ta haske ne ga hanyoyin da za ta bi.
Ok, take na tana so amma ba
Amma an ba ta hanyoyin da za ta bi ta kawo suka tsakanin soyayyar da ita.
Yanzu an kai shekara na da haka?
An kai shekara 4.
Shekara 4 yanzu, kuma ita za ta kai shekara na yanzu?
Ta da haihuwa. To za ta kai 15 ko 14.
Kenan tun Eh?
Sha Tun 87, wannan ne tun 2017.
Tun 2017 kenan, shekara 6 zuwa 7 da na wuce.
Shidda dai.
Ko shidda.
Idan ban za ta ƙara kandi.
Yawa wani za ta JNC. To yanzu kuma sai gaya kamar yadda ta faɗa cewa akwai, ko kuma ka faɗa cewa a farko akwai wanda ta soyayya da shi ya
Ba san da shi ba, ba san tana da wani, ba ma yanzu da shigo wannan hukuma ba.
San cewa
akwai wani can wanda ka biyarta, ni ba san da shi ba.
To yanzu kuma me ya kasance? Yanzu akwai yanzu ga ta zo ta ce kuma ita ba ta da ra'ayin ko ya aure tare da ita, ya ka ji abun?
To gaskiya ban ji daɗin abu ba, saboda matsayin kana soyayya da mutum shekaru da shekaru, ƙarshe an sama ranar da za a yi hidima ta a wanga abu ya shigo, domin akwai wani can ashe wanda ke mata zagon ƙasa, ko da su ba ya hata ba sani ba, ba san da cewa akwai wani mai neman ta ba.
Kana ganin shi dan uwanta ne wanda ka neman ta wancan ko kuma dai
wanda ka zama ta zagon ƙasa ba dan uwanta ba ne, ba dan uwanta ba ne.
To kana ganin dan shi ne ta ce ita ba ta son ka?
Eh, dan shi ne ta ce ba ta so.
To baka ganin kamar kila ta ce ba ta son ka ne saboda kamar ta yi kamar yarda ma wancan na farko wanda kafin ku haɗa soyayya da kaya?
To wancan shi ko da an ka ce za a haɗa da shi, ban ma san za a haɗa da ɗan wanta sai da ta zo, sai da saƙon da ya zo ya faɗa mai cewa to ashe kai da kai magana da yana ta ce ka ƙi zuwa wani ya riga ka, ashe an riga haɗa da ɗan uwanta.
A ta faɗo wasu kalamai munana, musamman kuma wannan kamar kusan in ce da yawa akan samu mata masu irin wannan ra'ayoyin cewa da haɗa su aure da wani gwamma su kashe kansu ko su kashe shi wancan ɗaya ko kuma su wani abin da bai dace ba. Ya kaji da ta zo an
To wannan saurayi wanda ka santa, wanda ba san da shi, wanda ba san da shi ke haɗa mata wannan ya hanke ga hanyoyin da zaki bi yadda za a raba ki da wannan ba Allah.
To kai yanzu ya kaji abin kuma ya ka ɗauke shi?
To ni da ɗauke shi, to na ɗauke shi gaskiya suka ce wadda shi wannan ya shiri ne wanda ya kukkulla ya haɗa. Ta yaya za a ta hukumar kare na adam a bi a haka yadda za mu bi mu a wace da auren. Na gadda cewa an aza rana, duk sadda kamin aza rana an yi sadaki ya yi wata nawa da yi da duk ba a ce za a walwala abu ba, sai gadda an ce wanga wata 10 gare za a yi.
Idan na fahimce ka, an sa rana, an biya sadaki.
Komi ya yayi, har sadaki an biya, an yi komi, 10 ga watan ga za a yi.
Wani wata?
Wanga wata na musulunci.
Kenan dukan zai wuce kwana ƙasa ga mako guda ne, ƙasa kwana 10.
Abin da yake 30 ga watan Mai za a yi.
Za a Duka dukan saura kwana 7.
Za a yi auren. Saura kwana 7, dan yau 23 yake.
Za a aure. To ya kaji da wannan abu? Shi yanzu ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka riga wanda dace?
To shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yarinya na ce a aza rana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayi na ba, sai yanzu ana gadda ɗaura aure, sannan wasu zo su zo wani can ya kulle kulle sai ga hanyoyin da zaki bi wurin zuwan aiki wuri kaza, nan ne za a amsa ƙoƙari.
Kenan kai kana ma hasashen cewa ko nan wurin da ta zo shi wanda zai aure ta da shi ya kawo ta nan ne?
Ba eh, ina ka tunani ko wannan wani ta ba sani ba, ko shawara an ba ta shawara ne ke ga hanyar da zaki bi a walwala auren nan mai aure ta ne.
To ya za ka ji idan cewa hasashen da kake yi cewa na wani kila ko wanda za ta aura din ne ko wanda ta kaso din ne ya ba ta shawarar ta yi haka, ko kuma kila ra'ayin rayuwarta ne ta gani ta ce ita ba ta son auren?
To ni ga nau hange gaskiya ban zaton yare na ta ƙi, amma wani na iya zuwa wanda kara ta can wanda ba mu san da shi ba, wanda ba san da shi ba, ya zo ya ci sa mata, ya aza mata, ya aza ta ga hanyoyin da za ta bi yadda za a walwala nawa bai da aure shi a ina shi.
To muna godiya. To wa wani ya sunanka?
Jinji Abdullahi.
Ya kuke?
To kun ji wanda yanzu shi yake neman yarinyar zai aure ta. In kuka lura ƙaramar yarinya ce, shekara kamar 15 haka, ina ganin wani abu makamantan wannan. So koma ayyan kana zan zo kan matan, zan yi magana a kansu, yaudarar da suke yi su kansu, domin yanzu haka akwai case ɗin da nake ban ma gama case ɗin ba, ina kan yi. Akwai wata yarinya wani yana santa shekara 5 yana mata hidima.
Yana ɗaukan nauyinta, yana mata abubuwa na karatu da duk responsibility na rayuwarta. Yanzu sai da aka yi auren tukunna, ita an ma auren daga baya ta ce ba za ta zauna ba, ba ta son shi. Da na zo yana tambaye ta me ya faru, ta ce ai tun kafin a yi auren mamarta ta san ba ta son shi. Sai ce shi ba ta nuna mai cewa ba ta son shi ba. Ya ce da ta nuna mai cewa ba ta son shi, wallahi zai haƙura da ita kafin auren. A sannan kuma a haka fa wai ba ta son shi a shekara 5 ɗin nan fa haka take ita da kanta in tana da matsala sai ta buga mai waya ya ɗauko. Na ce to ke dan Allah yanzu ba kya son shi, amma kuma kina iya buga mai waya kina buƙatar kuɗin da ke hannunsa don biyan buƙatunki. Kun ga a nan gurin yaudara ta shigo daga ɓangaren su matan kenan, suna yin irin wannan. So sai na ce mata daga ƙarshe, sannan akwai wasu abubuwa ma na rufin asiri da ya kamata a ce ya yi mata a matsayinta na ya mace, ya rufa mata asiri. Lokacin da na juyo kan shi, ya ake ciki yanzu, ce shi bai da wata buƙata. Wallahi ina faɗa muku ababen da suka faru da yarinyar a matsayinsa na namiji, kuma ya sani kuma ya rufa ma yarinyar asiri, ya ce kuma abin da yake buƙatar ta koma gidan shi ta zauna. Wallahi ni to mi ba zan iya yin haƙuri da waɗannan abubuwan ba. So amma tare da haka ya ce yana buƙatar ta koma gidan shi. Na juyo kan yarinyar na ce mata yanzu ke tsakaninki da Allah yanzu mutumin nan ya ɗauki shekara 5 yana miki wahala, kina karɓar kuɗinsa, kina ya ɗauki nauyin karatunki ya miki kaza, wannan alhakin yanzu kina ganin in kika tafi da shi anya ba zai bi ki ba kuwa? Sannan na ce kullum kuna kukawa cewa an yaudare ku. Na ce yanzu dan Allah ya za ki ji yanzu inda a ce ke ce namiji yayi wa haka, kina ganin hakki mutu za ki manta? Na ce menene dalilin da zai sa abin da ku ba kwa so amma sai ku dinga wa mutane, menene dalilin da yasa? So bari mu ji shi kuma wannan majiya yake da yarinyar, bari mu ji ya yake da yarinyar.
Da ita wannan yarinyar ta zo wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam.
Wanda yarinya uwan babanta nake.
To ga hirar da muka yi da ita, ta bayyana cewa iyayenta ke son su tilasta mata ta auri wani wanda ba ta so, kuma ta ba da dalili cewa na farko dai ba ta so ne saboda shekaru ne sun mata yawa, har ta bayyana cewa idan an ka yadda an kai auren nan ne za ta kashe kanta ko kuma ta kashe shi. Ya kaji da wannan mataki da yarku ta ɗauka?
Wanga mataki bai da daɗi, amma mu kashewa mun kai da ita ga wanga da ta kaso sai ta kasa mu.
Kamar yaya kashewa?
Yawwa, ga lokaci tana so ne, mu kuma muna ra'ayin mu haɗa ta da ƙanan ɗan ɗanmu. To har yau waje sai ta fi ƙarfin mu tana son wancan. Sai muka ce to a tafi a shiga wata kasa mu bana.
To ganin cewa Kamar yadda shi wanda an kun ka shirya za ku aura mata ko ita nuna tana so da farko an ka shirya auren da shi, kamar yadda faɗa cewa yanzu an shekara 5 zuwa 6 suna tare da shi ya wancan lokacin akwai wanda kun ka so ku haɗa ta da shi ya ta nuna wanga ta kaso, yanzu kuma ta wanda ba ta son wanga, ya kun ka ji?
Ba daɗi.
To yanzu har yanzu kuna akan bakan ku ganin cewa yanzu duka saura mako ɗaya lokacin da kun ka ɗiba na auren da ita yi, kuma ga matakin da ta ɗauka, ya kun ka ji?
To yanzu wannan abu ba daɗi, amma muna akan shawarwari don kaga ba za a ce a yi ko a yi ko ba a yi, sai an zanna an yi shawara.
Ikilima.
Shekarun ki nawa?
17.
To kun ji daga ɓangaren yayan mahaifinta abinda ya ainihin wato faɗa daga ɓangaren ta. So a nan gurin nake so in ba da shawara ga iyaye. So da yawa wani lokaci za ku ga ‘yarku tana da matsala a wajen sai an fara maganan aure da ita rimi-rimi an tafi ta ce ba ta so. Wani ma in ya zo an fara tafiya rimi-rimi an tafi ta ce ba ta so, bayan da ita ta ce tana so. So da yawa wani lokaci za ka ga 'yan matan sukan yi ta'amuli da jinnin da ake ce masa ashik, wanda yake da alaƙa da mace yana santa. So suna daga cikin wanda suke dagula irin waɗannan al'amuran ba tare da bincike ba.
Me ma ke faruwa da mace? So akwai a aradu alamomi da in aka tambayi mace ko aka lura da mace tana da su, to ɗaya ne daga cikin alamomi na matsala. Misali, duk yarinyar da ya zamanto tana yawan fama da ciwon kai kowane lokaci, ɗaya ne daga cikin alamomi na matsala. Wataƙila ta je asibiti an ba da magani an yi wa, amma har yanzu ciwon kan yaƙi tafiya. Sana abu na biyu, a tambayin mace ta ba da labari tana mafarkai mugaye wanda suke da tashin hankali da ban tsoro, imma mafarkan macizai ko wasu namomi masu hatsari, ko mafarkan ana yawan yin rikici ko rigima ko waye. Wannan alama ne daga cikin alamomi na cewa mace tana da matsala. Sana abu na uku, mace ta tashi da safe ta ji hannunta na ciwo ko kafarta ba tare da ta bige ba, haka kawai za ta ji hannunta ko kafar tana ciwo. Wannan alama ne daga cikin alamomin cewa akwai matsala tattare da ita. Sana abu na huɗu, ko ka ga mace tana ba da labarin ta yi mafarkin ta haihu tana shayarwa, to wannan alama ne daga cikin alamomi na matsala. Sannan mace in ta zamanto tana da yawan saurin fushi a abin da bai kamata ta yi fushi ba, shi ma alama ne daga cikin alamun matsala. Ko a ga mace a gida tana son ta samu guri ta zauna ita kaɗai, ba ta son yin mu'amala da kowa, to wannan alama ne daga cikin alamomi da ke nuna maka cewa eh, akwai matsala tattare da ita. Ko kuma ta ce tana zaune haka kawai sai ta ji gabanta ya yanki ya faɗi ba tare da wani abu ya faru ba. Wannan duka alama ne daga cikin alamomi na matsala. Ko mace za ta iya tashi tun safe ta kai wani tsawon lokaci ba tare da ta ci abinci ba, ba ta jin kuma yunwa. Ko kuwa in ta tashi za ta ci abincin, ta ci abincin da ya wuce hankali. To wa'annan duka alamomi ne daga cikin alamomi na matsala. Ko idan abu ya faru yarinya ta zauna, idan ba kuka ta ba hankalinta ba zai taɓa kwanta ba. Duka wa'annan alamomi ne daga cikin alamomi na matsala. So su kansu ‘ya'ya matan, wacce ta ji wannan ko kuma a abin da ya shafi a iyayen, duk wacce kuka tambaye ta kuka ga waɗannan alamomin tattare da ita, to alama ne daga cikin alamomi na mushkila. So bari mu je kan ita rahoton yarinyar mu ji abin da take ainihin wato faɗa. Bari mu
Ga ki a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Gusau, jihar Zamfara. Me kin ka zo yi a wannan ofishin?
Na zo ne akan za a ma auren dole.
Ya wanda ya an kai abin ya zama auren dole? Shin tun asali kuna soyayya da wanda za a aura maki ne, daga baya kin ka ce baki so ne, ko tun asali baki so ne, ra'ayin mahaifanki ne kawai sun ka ga dama sun ka ce za su aura maki kiya?
Kawai dai biyayyar da na kamar ta tsakanin yana malami na ce shi ya ɗauka son shi ne nake yi. Shi ne ya kai ta ma abubuwa dai, ni kuma ga kallo na na aza ai ba so na ne yake yi ba, yana ma abubuwa.
To akwai maganganun da aka yi cewa har hoto kin yi.
Kun ji maganar da na faɗa? Ta ce biyayyar da take mai da girmama shi da take a matsayin malami, sai ya ɗauka san shi take. So shi kuma daga nan, ala gafarta malam, sai ya ci gaba da wato yin al'amura. So wannan abubuwan bitajriba yau da gobe ni na fahimce su, saboda na karantar a islamiyya, na karantar a kishimin matan aure, duk na fahimci irin waɗannan abubuwan bitajriba yau da gobe. Amma bari mu ci gaba da ji.
Kai mashi kuma kin yi zuwa, ya yi zuwa visiting ɗinki lokacin da kin kauce makaranta ta gabar firamare.
Hoto ni ba ni na kai mai hoto ba, na dai zo na yi hoto ne, sai shi kuma mai hoton sai ya gaya mai cewa na yi hoto waje ne. Shi ne sai ya to ya ce mashi to a wanka a bashi, sai a bani. Ni zo na kai mashi kuɗin shi, sai ya ce a'a, an biya. Kawai dai ga an ga shi kuma ya anshi can. Sai ni ta tahowa ta, ni ce to ya an kai haka? Ya ce dai in te ta, ni kuma sai ni ta tahowa ta.
Akwai bayanin da mun ka jiya cewa a kahin ma ku fara, ko ce zan so tashin farko da yin san shekarar kuna tare da shi ya?
Ina tunanin yanzu an kai kusan shekara 2 da tsara wanga auren.
Ba tsarawa ba, kila ku fara fahimtar juna tsakanin ku da shi har ya yi tunani kamar yadda kin ce tunani ne ya kai na saboda girmama shi da kika yi, ya ganin kamar soyayya ce. Kun yi shekara nawa da
Tun ina firamare.
Tun kina firamare. To ganin cewa an ce tun kina firamare akwai wani ɗan uwanki wanda an kaso a haɗa ki auren zumunci da shi ya, amma kin ka nuna baki so ne wanda kin kaso.
Ni ba na ce ina son shi ba, kawai dai ya ranar da na wuce sai ya gani cewa wai an ce an bani wani gida wanda nika so, sai na ce mashi i, amma har yanzu ni dai gaskiya hankali na bai kwanta da shi ba. Ya ce to shi ai zai iya ya shigo, sai na ce mashi a'a, ba yanzu ba, sai na ji yanda abin ya ƙara shi. Kuma sai gashi shi ya ce wani na ce ina son shi, kuma ni ba na ce mai ina so ne ba. Ko gida ya taho ni ba ya hira da ni, sai da ya yi hira da kishiyan mamata.
To ganin cewa a halin yanzu ga ya an sa a ranar auren ku, ko akwai wani wanda ke kike so wanda shi yasa a kin ka nuna baki son wanga?
Ni yana da wanda na kaso.
To yana zargin cewa saboda wancan wanda kin ka nuna kina so yanzu shi ya hure maki idanu na cewa wai hure maki kunnuwa na farko cewa gada ki auri wanga, sannan ne ki bi matakan da duk ya dace na gada a yadda a ɗaura auren.
Gaya ma haka ba.
Afuwan, bari mu abin nan cajin abin nan ɗin ne yake neman ya ɗauke, bari mu dawo da shi baya kaɗan, wanda mutane na san sun ji abin da take faɗa.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Shi sai mamata ta ce a'a, a tambaye ni ta ra'ayina. Shine yayan babana ya ce ba a biɗan ra'ayina inda ni ni jawo shi, kuma ni alhalin ba ni ni jawo shi ba. Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina. Shi ya san da wannan magana, shi Bello ɗin.
Yanzu ga kin taɓa faɗin wannan magana na cewa idan an kai auren da shi ya ko bakin ranki ko bakin rai ne a cikin gidanku?
Eh, na haɗi.
To kuma yanzu ga yanan gaban ki gaba ne, kina iya ƙara maimaita wannan maganar?
Na haɗi, na ce in an kai auren sai na kasai ko na kashe kaina.
To ke baki ganin cewa ƙila mahaifi ko in ce
To yanzu kun ga ta aika mai da saƙo. Yanzu a gaban 'yan jaridu ta faɗa wa duniya cewa ba ta son mutumin nan, in aka yi aure sai ta kasai ko sai ta kashe kanta. Tsakaninmu da Allah, yanzu idan wata matsala ta faru ta biyo baya aka yi aure, tsautsayi ya gitta yarinyar nan ta kashe shi ko ta kashe kanta, shin iyayen nan ba su taimaka ba su ganganci ba gurin kisan kai? Shi ma ya jefa rayuwarsa cikin hatsari da gangan. Dan Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin bala'i. Haka kawai yarinya ta ce ba ta son ka saboda kai ne baru, kai ne tantabara uwar soyayya, ka ce a tafau kai ka ji ka gani sai ka aure ta a haka, tsakani ba da Allah. Saboda haka ya kamata maza su yi hankali, iyaye su ba a hankali. Irin wannan matsalar in tana faruwa, ban ga ta yadda za a yi ba iyaye su saba ma Allah irin wannan, Allah bai
Shi wanda kika son yanzu ki aura, shin a dalilin me yasa kin kashe suna ya sama da shi wannan wanda an kawo a dukkanin dai abin da ya cancanta a addinance domin a ɗaura mace aure da shi ya?
Saboda yana yaro kuma shi tsoho ne.
Wa tsoho wa yaro?
Shi wanga wanda za a haɗa ni da shi ɗin.
Ok, kenan ba ki da wani dalili da yasa ba ki so ne?
Kun san Imrul Qais yana faɗa cewa mata ba sa son mutane guda biyu, wanda shekaru suka yi masa yawa da kuma wanda ba shi da kuɗi. Shi yasa mace idan mutum guda biyu suka zo mata, wannan gashi matashi ne amma fa ba shi da abin yi, sai ta zo ta kalli nan fa ga yarinta. Wannan kuma ta yi tsoho ne amma fa yana da kuɗin shi a hannu, sai ta ga to can fa ta fuskar rayuwa za ta yi ababen da take so, amma fa akwai tsufa. Nan kuma za a ce tana aure da yaro amma kuma fa rayuwa fa ba tabbas ba. To in an samu wannan an rabawa mace hankali, Shikenan. To ita ma haka abin da ya faru kenan. Bari mu ci gaba da ji, mu ji abin da ke tafiya.
Sai dai yana so.
A'a, ni dai kawai ban dai so ne ga ra'ayina.
To shi wancan wanda kika so ki aura, ko akwai wani mataki da biyo domin a ya nuna yana son ki, kila ya gabatar da kai ne ga mahaifanki? Shi mahaifanki ma sun san shi?
Ba su san shi ba, saboda abun bai daɗe ba.
Kenan to shi wannan magana aure ne da ke ya an kai shekara na yanzu?
Ina tunanin an kusa shekara 2.
An kusa ne?
2.
An kusa shekara 2. To kuma tun lokacin kin nuna baki so ne?
Eh.
To menene alamar da nuna tun can lokacin baki so ne, ba yanzu ba wannan ba ne ya kore maki kunnuwa?
Kawai dai dan bai man ba ne ni ce ban so ne, su ko sun nace sun ce ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan. Sanadiya ta ma ne ita mahaifiya ta tabbar gidan.
Tun yaushe mahaifiyarki ta bar gidan?
Yanzu an shekara guda.
An shekara?
Guda.
An shekara guda da barin gidan.
Eh.
To shi ita mahaifiyarki ta tsare ne kai da fata cewa dole a ke wai tana son a baki wanda kika so, koko dai me ya abin yake?
Ta dai ce a tambaye ni mi a shiƙawa ta, ina so ne ko ban so ne, ni ni turo shi ko ba ni ni turo shi ba. Shine sun ka ce ba su biɗa umarni na, kawai yi za a yi.
To yanzu a shi
Kun ga abin da nake faɗa na kurakurai da iyaye ke yi. So yana na cikin abin da iyaye ke yi, suna ganin idan yarsu ta isa aure na mai ma wai za a tambaye ta wai tana so ko ba ta so. Su suke da wannan. Wannan kuma saba ma Allah da manzon Allah ne, ba a yi. Saboda haka ko da kana da damar ka aurar da yarka ga wanda kake so, to kuma ita ma tana da damar da a tambaye ta tana so ko ba ta so. Wannan na cikin kurakuran da iyaye ke yi. Saboda haka bari mu ci gaba da ji, mu ji abin da
wanda kike so ki aura, ko akwai wani yunkuri da ya na ya zo ya isko mahaifanki ya gabatar da kai ne gari su ganin kila ku za su kalli kila martaba ta ko kuma su kalli ya cancanta su ba shi ɗaya ɗaya su?
To ni dai yanzu kawai fata na abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓa man shi, kawai ni dai ba ni so.
Yanzu kuma ina tare da shi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center, wadda take da reshe a nan jihar Zamfara, wanda kamar yadda kuka gani mun gama tattauna da wannan baiwa Allah da wanda ake so a haɗa ta aure da shiya da kuma shi mahaifinta, ko in ce yayan mahaifinta. A ku ne aka kawo ma wannan koke. Da farko ya kun koke? Ko in ce da farko za mu so fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Komar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa a nan reshen jihar Zamfara. So wannan al'amari dai duka shi al'amari in ya tawar haka Allah aka bar mashi, kuma Allah shi ne da mafita. Wannan matsala ni na ganin ta faru kuma ta ƙare. Duk lokacin da yarinya ta ce tana yi ana yi, in ta ce ba a yi ba a yi. Saboda auren dole abinda mun ka ɗauke shi tamkar a ce an ma yarinya fyaɗe ne. Ban gari ba iyan auren ba a ce yarinya ta gudu ta bar gari ko ta salwanta. So ire-iren abubuwa suna faruwa daban-daban, ba wai yin auren ba, zaman auren. Don an ce an ɗaura yarinya ta gudu, me amfanin ɗaurawa ce? Insha Allah za mu zauna tsakaninmu da uwayen dai mun fara fahimtar juna da ainihin shi ma wanda ta ce ba ta ra'ayi, mun fara fahimtar juna kuma da jan hankali da karanta ayoyi da hadisai wanda yake kuma sun fahimce mun fahimce su. Ina ganin insha Allah za mu cimma wata gaba ba da daɗewa ba. Kuma muna tunanin hannun ta musu yarinya su wuce ne tare da wasu sharuɗa cewa babu tsangwama, babu tashin hankali, babu duka kamar ta ambata, ba kuma barazana. Idan an ka samu ɗaya irin wannan yarinya ta gudu, kaga wannan laifi ne, za mu nemi yarinya hannun wayanda muka ba ita in Allah yadda. Wannan shi ne tsarin.
A ganin cewa irin waɗannan abubuwa suna yawan faruwa cikin al'ummarmu, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa, ko in ce wasu daga cikin dalilai da ke sa wasu mata suna faɗawa hannun mutanen banza, ko kuma ƙila su aikata abun da ƙila za a yi tur da Allah wanda ya shi, kamar yadda wannan yarinya ta faɗa cewa idan an ka yadda an kai wannan auren, ko ita ko shi, wani kira za ka yi ga al'umma na su rinka Biyan maslaha duk lokacin da za su aurar da 'ya'yansu.
To kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin Alkur'ani na cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Aya ce ta Alkur'ani wadda Allah ya sauka kan mutane da ɗiya da uwaye, kowa yana da haƙƙi akan kowa. Inda Allah ya ce ya ku masu imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Ire-iren wannan an ce an ɗaura ma yarinya aure ga wanda ba ta so, ta gudu ta faɗa bariki. Kaga su uwayen ba su kare kawunan su ba da kare kan diyarsu daga wannan wuta, tunda bariki halaka ce, ko kuma barin gida ga ɗiya halaka ce, ko kuma ta ce ko ta kashe kanta ko ta kashe shi. Yayi ma ta sha guba ta mutu, kaga ta balaga ta mallaki hankalinta, kaga Allah ɗaya san abin da ya tanada gare ta da kuma wanda sun kai sanadin abu ko kuma ta yi sanadin kisa ga wani. Wannan akwai, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani ke zai bayyana gabanmu, wannan shine. So bisa ga haka dai muna kira ga ainihin al'ummar mutane na jihar Zamfara masu ilimi, masu hankali, su ilimantu, su nishaɗantu da duk abin da Allah ya hana mutum ya guje shi.
A mutane da dama a duk lokacin da mun kai zo a wannan ofishi, a mun kazanta da kowa musamman akan wasu kisa-kisai, sukan nemi su fara hulɗa da kowa, musamman ganin irin ƙoƙarin da kuke yi na sasanci tare da ƙoƙarin ƙwato wanda an ka cuta haƙƙi ne. Mutane da dama suna can a cikin duhu suna son su samu kaiwa gare ku. Duk mai son ya kawo gare ku, waya Allah ta mazannin ku na dindindin ko lamba wayar ku, za ya so ya same ku.
Na farko wannan shine na farko wannan mun fara sakin namba wayan mu a social media. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, da kuma duk shirarruwan da muka yi ba sa su muka yi magana ta gaskiya. Wannan shine kusan wanda da ƙoƙarinku na ba mu shawarori mu ɗan riƙa azawa, amma mun ji daɗi ƙwarai da gaske saboda an kira mu jihohi daban-daban, kai har waje an kira mu akan wannan matsala ta wannan yarinya da kuma wannan wadda wuta ta ƙone a Abuja, wanda yake yanzu haka muna turka-turka da 'yan National Human Rights Commission na Abuja da kusan mu yanzu haka yau na waya da coordinator namu na ƙasa zai hawo jirgi daga Lagos ya duro Abuja akan wannan kes na matan nan da an haƙo ne. Wannan sawar da mun kai mun samu tallafi na mutane daban-daban. Sai yanzu mun kafin cewa mutanen duniya suna da kishi, suna da kwaɗai na irin aikinmu, suna da taimako, suna da tausayi. Wannan yarinya ta samu gudunmuwa na mutane daban-daban na kira da ba da shawarori. Wannan mai kuna wuta ta samu gudunmuwa na kuɗaɗe daga garuruwa daban-daban da jihohi daban-daban. So muna godiya ga ainihin.
Ina ofishin ku yake?
Ofishinmu yana Kambar Plaza a nan Yar Dole, kusa da Government House, kusa da asibitin Farida, yana kallon masu sai da babura a nan garin Gusau. Kuma idan mutum na neman mu, yana neman mu ta namba waya 08132494755.
Idan an kai auren, ko in kashe shi ko in kashe.
To wannan shine bayani a taƙaice. A su ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, abin da zan ƙara musu da shi shine a cikin irin wannan gaba da dama tuni musulunci a kan ta yake, Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suna goyon bayan cewa ba a ɗaukan auren wata a aurar da ita ta zauna da wani dole. To idan irin wannan kitsin ya taso, su nemi gudunmawar malamai wajen faɗa musu mai Allah ya ce da manzon Allah. Wanda duk ya ji ya ɗauka to ya zauna lafiya, wanda bai ɗauka ba kuma wannan tashi shi ta rage mai. Dama wa'azi guda biyu ake wa mutum a rayuwa: a ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. In baka ji ba to sai ka jira wanda duniya za ta yi maka. Duk ran da ko ka saki duniya ta yi maka wa'azi, to billahi allazi la ilaha illa huwa ka shiga uku sai yadda hali. Zan cike da kissar wata mata da irin iyayen nan ne na baya, ba irin wannan zamanin ba. Ku bar yara yanzu, yarinya tana yin Facebook, tana yin WhatsApp, tana yin raguwan platform, tana hawa na social media a yanzu, sannan ku zo ku ce kuma za ku yi mata karfa karfa ku aurar da ita ga wani. Ina da aka aurar da ita ga wani ba ta so, haka ta yi haƙuri don kada ta saba ma iyayenta. Ta haifi 'ya'ya da shi, 'ya'yan suka girma, su ma suka yi 'ya'ya. Ranan nan sai mahaifin su ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, Ta tara ragowar 'ya'yan da ta haifa, mazansu da matansu, tunda su ma sun kaga yanzu an yi jikoki kenan. Ta ce tana so don Allah za ta bar musu wasiya ne, roƙon da take musu, don Allah a cikinsu kada wani ya kuskure ya ɗauki yadda ya haifa ya aurar ga wani ba ta so. Ta ce kun ganni nan a matsayina na mahaifiyarku, ta ce wallahi na zauna da mahaifinku ne iya tsawon rayuwata saboda ban san ɓacin ran iyayena, shi yasa na zauna da shi. Ta ce amma tun daga ran da aka ɗaura min aure da shi na ji wani abu yana tokarar ƙirjina. Ta ce ban daina ji ba sai ran da babanku ya faɗi ya mutu sannan na daina ji. So wannan abin da iyaye suke yi na saba ma Allah kawai da tutiyar cewa sun haifa, to su bari, shi kuma Allah ya halitta. Da haka wanda ke yin halitta bai zama daidai da wanda baya yin halitta. Ku daina amfani da damar ku. Nasiha guda uku muka yi. Maza, duk lokacin da kake zaune tare da mace ko aurenta kai ta fito ƙarara ta nuna maka ba ta son ka, to rabu da ita, ka haƙura da ita. Ɗaya kenan. Na biyu, ta ɓangaren iyaye, ku ce ko gawar mace yanzu yadda suka faɗa cewa mai amfanin a auren ta shiga bariki. Ku je ku tambayi duk malaman musulunci a nan ƙasar, lokacin da maganan shari'ar musulunci ta taso aka fara bibiya gari gari, kun san cewa 70% na karuwan da aka dinga tarawa, idan ana tambayar mai dalilin shiga karuwanci, billahi allazi la ilaha illa sai da aka samu kusan kowace jiha 70% na sababin shigar 'yan mata karuwanci daga wannan matsalar ne. Yarinya za a ɗauko wani a ce sai ta aure shi, ta ce ba ta so, ta ce da ta aure shi gara ta shiga duniya. Iyayen su ce eh, in dai ba za ta ba abin da suke so ba, ta shiga duniyar. Daga wannan sanadin ne fa wasu suka bi wannan abin. To shine maganar da ake yi. So wannan yanzu ya ja wasu guraren har kisa, kitsin kisa ana samu. In na kwanaki akwai wata da aka tilasta ta sai ta aure mijin ba ta so, mahauci ne, ya je fawa ya dawon ya sha ya gaji, ya dan shafura, bacci ya ɗauke shi bayan sallar azhar. Wukar da an ɗauka an sa a wuyansa da an ji an dawo magana ta ƙare, haka ta ɗauki wukar ta ɗora akan wuyan shi ta je ta dawo. Shikenan magana da ake yi fa kenan. To ina amfanin irin wannan? Bahaushe ya ce ina amfanin baɗi ba rai. Eh, kai da kai aure dan hankalinka ya kwanta ka samu natsuwa, a ce ka yi aure an zo an zabba haka sai ka ce maraƙi. Ina amfanin irin wannan tsakani da Allah ba? Dan haka maza, ku yi wa kanku ƙiyamun leli. Duk lokacin da kake son wata yarinya za ka aure ta, ta ce ba ta son ka, to ka rabu da ita, ka haƙura da ita, shine zaman ka lafiya. Shine shawarar da muke bayarwa. Ku kuma 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Musulunci yana da hanyar aure ta fuska guda huɗu. Yana ciki shine lokacin da aka ce babu damar a aurar da ku ga wani wanda ba kwa so, ku kuma ku daina zuwa kuna ɗauko ma iyayenku mutanen banza kuna kawo musu. Yanzu akwai wanda na sani ya ji ya mummurɗe gashinsa, ya ƙi tashi ya je ya nemi aikin yi. Iyayen yarinyar akwai wanda suke santa suna so ta yi aure, ta ce shi wannan ɗin shi take so. Na farko ba mutumin kirki ba ne, na biyu ba shi da abin da zai riƙe ta, amma ta ce Allah ya kashe ta kuma idan fa ba shi ba sai ta faɗa kwalban lemu, sai ta shiga rijiya, sai ta yi waye, sai ta yi waye. So irin wannan na cikin abin da ke sa ko kuma 'yan mata idan aka ɗauka aka je aka yi muku abin da kuke so, bayan an yi auren Allah sai ya jarrabe ku. Wallahi ban taɓa ganin yarinyar da ta yi jayayya da iyayenta ba akan wani, suka ce ba sa son shi saboda ba mutumin kirki ba ne. Ita ta ce ta ji ta gani tana so aka ba ta, Allah bai jarrabe ta ba. Ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba, sai jarraba ta biyu. Akwai yarinyar da babanta alƙali ne, da ta je ta ɗauko wani ta ce tana son shi, ya ce mata a'a, ki ajiye shi. Aka je aka haɗo kai har da mahaifiyar shi tana dare da ƴan uwan shi da kowa, aka danne shi, aka ce sai dai ya haƙura. Ya ce to shi yana da nashi dalilan da yasa ya ce ba zai bata wannan ba, ta haƙura da shi. Amma tun da ta ce dole sai shi, yana da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Me sharaɗin? Ya ce zai mata abin da take so, amma idan ta tafi in ta samu matsala kar ta dawo mai gida. Ta yadda da wannan? Ta ce eh, ta yadda. Aka zo aka yi aure.
Tun da mijin ya gane cewa sun yi baran-baran da babanta a kan shi, daga nan shi kuma ya dinga cin ubanta. Eh? Daga nan ya dinga cin ubanta la'ada ciki da waje, har sai da ta kai yana iya zuwa ya je ɗauko mace ya kawo ɗakin ta kwana da mace ta yi magana, ya ci ubanta, ya yi mata rashin mutunci, saboda ya san inda ya kamata in tana da problem ta dawo ta zo ta kawo ƙara a bi mata kadin, ta riga ta ɓata. Su wa'annan 'yan mata, su kuma matan alhaki yana bin su akan irin wa'annan ainihin wato al'amuran. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa ga baki ɗayanmu, Allah kuma ya sa mu gama da wannan duniya ainihin wato lafiya. Kamar yadda 'yan uwa muka sanar, a yau akwai karatun mata da muke bayan sallar la'asar na sifatul mar'a, sannan muna da karatun manzilatin nabi sallallahu alaihi wasallama fadluhu wa huququhu ala ummatihi tsakanin magariba zuwa isha'i, Khalid bin Walid. Sannan kuma muna da abin da ya shafi a wannan karatu bayan sallar isha'i, za mu yi darasi na huɗu cikin littafin Shamsiyya. Sai mun haɗu da 'yan uwa in an jima. Allah ya yi mana albarka, ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah ka zaunar da gidajenmu lafiya. Allah ka shirya mana iyalanmu gaba ɗaya, da ni da duk wanda ke bibe wannan makaranta fiye da yadda muke ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Wanda suke so su yi aure ba su samu mata ba, to Allah ka ba su mata na kirki idan mazaje ne. Haka matan da suke so su yi aure idan ba su samu mazaje ba, muna roƙon musu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mazaje na ainihin wato kirki. Gidajen da ake samun matsaloli na zamantakewar aure an kasa warware matsalolin, muna roƙon musu Allah ya shiga lamarinsu, Allah kuma ya warware musu ainihin wato matsalolinsu. Gidajen da ba a samun matsala kuma muna roƙon Allah wanda suke da iyalai mazan, Allah ka azurta su da hanyoyi na halal da za su ci gaba da ɗaukar nauyin iyalan da ciyar da su. Su kuma matan, Allah ya ba su ikon girmama mazan da yi musu biyayya a matsayinsu na ainihin wato shugabanni. Allah ya yi mana albarka ga baki ɗaya. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ka yi mana albarka gaba ɗaya. Allah ka yi mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayanmu. Allah ka sa mu gama da duniya da lafiya ga baki ɗayanmu. Wannan shine abin da zan faɗa a wannan jalsa ɗin. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, ni da ku, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.